Idan samari suka lallace a cikin society, to har ga Allah babu al'umma. Saboda ba ka samu inganci shugabanci mai nagarta a gobe ba. Har ga Allah, idan na duba rayuwar matasa a yanzu, har ga Allah a cikin takaici nake. Saboda a cikin kaso 100, kaso 90 ko fiye da haka ba su san ina suke tafiya ba.
Matasa, ina mafita?
Injiniya, ka dawo Najeriya yanzu kuma ka ga yadda Najeriya take a ɓangaren yadda jagoranci da shugabanci yake. Yaya kake kallon jihohinmu na Arewa guda 19 da ake da su, makomarsu nan da wasu 'yan shekaru?
Alhamdulillah, ta wasu ɓangaren akwai ci gaba da yawa. Ci gaba ta harkar ilimi, za ga da yawa mutane sun shiga sun yi karatu da yawa. Ta harkar boko da harkar addini. Akwai ci gaba ta hanyar population. Al'umma sun ƙaru matuƙa, kuma harsashen da ake yi, Najeriya za ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suka fi kowa yawa bayan India da China sai Najeriya a probably nan da shekaru aƙalla maybe 20 Masu zuwa.
masu zuwa.
Idan ka ce menene makomar matasa a gobe, so hakika wannan tambaya ce wanda take da matuƙar amfani a kanmu. Me yasa take da amfani a kanmu? Saboda yawan samari 'yan shekara 17 zuwa shekara 40 da wani abu sun fi kowanne Yawa.
yawa.
Aƙalla a cikin yawan al'ummar mutanen Najeriya, aƙalla miliyan 200 da wani abu, samari suna da kaso wajen kaso 70, wajen miliyan 100 da wani abu. A zahiri arziki ne a kanmu. Arziki ne idan an yi amfani da shi ta harkar da ya dace. Idan kuma ba a yi amfani da shi ba kuma ɓarna ne.
Ta ina?
Ɓarna idan ba ka yi ma yaronka tarbiyya ba, me kake tunanin zai zama in ya fita waje? Idan ba ka ja kunnen yaronka ba ka ba shi ilimi, me kake tunanin zai kasance idan ya fita? Idan ka ilmantar da yaronka ba shi da sana'a, ba shi da aiki, yana zama haka kawai, me kake tunanin makomashi? So ko mu tsaya mu yi amfani da wannan arzikin da Allah ya ba mu, ya zame mana mai amfani ga al'ummar Arewa, al'ummar Najeriya gaba ɗaya da duniya ma gaba ɗaya. Ko kuma muna kallo ya zama fitina a tare da mu, ba a gida ba har a waje har a duniya ma gaba ɗaya. Kuma cikin tarbiyya da ya kamata a ce iyaye ko kuma al'umma sun ma 'ya'yansu, banda an ilmantar da su, to dole a koya musu ilimi na dogaro da kai.
Yanzu kamar yadda kake gani da ka dawo, ka ga na san watakila ka ga yadda matasa suke rayuwa a ƙasar Ingila da kuma yadda watakila gwamnati take tafiya tare da su, ake canza musu tunani. Musamman yaya za ka kwatanta idan ka ga yadda rayuwar matasanmu na yanzu yake tafiya?
To magana ta gaskiya, har ga Allah abin takaici. Har ga Allah. Wannan abin duk wanda ya damu da al'ummar shi dole akwai abin takaici a ciki. Koyaushe idan ka fita ko ka yi magana da wani ko ka fita ka kalli abin da yake faruwa, har ga Allah akwai abin takaici. Idan ba mu tsaya mun tsara ya gobenmu take ba, to abin da muka yi shine mun shirya yadda gobenmu za ta lalace. Za ka ga samari in ka haɗu da mutane wanda suka ce sun yi karatu, in ka zauna ka tattauna da su sai ka tausaya musu. Tausaya musu saboda za ka ga akwai ruɗani su kansu. Da yawa ɗin akwai abin takaici. Mutum ya dage ya yi karatun shi iya yadda yake tunani. Amma abin da aka tambayi kanka, ya ingancin karatun yake? Za ka ga kundi na koyar da karatuttuka da yawa ba a sabunta su. Wasu suna karatu ba su san idan sun gama karatun ba kuma ina za su je.
Kamar tafiya ne, za ka tashi ka bar gida ka ce za ka yi tafiya, amma ba ka san ina kake tafiya ba. Saboda akwai tazara da yawa tsakanin makarantu da masana'antu. Inda suka ci gaba, inda za ka ga akwai gada da ake yi tsakanin makarantu da masana'antu. Ana shirya abubuwa da yawa yadda za a ringa ma'amala tsakanin mutanen da suke aiki da kuma wanda suke karatu. To mutum kafin ya gama karatun shi ya san ina yake tafiya. Lokacin da nake masters ɗina, kamfani ne through makaranta suka ce in zo in yi applying a kamfani. Ba ni na nema ba. Na fara application process ɗin online a wannan lokacin, ban gama ba an kira ni a waya cewar ka fara application, ya kamata ka ci gaba. A nan wa zai maka haka? Daga nan za a baka aiki. Idan ka je ka ce musu, "To, nawa za ku bani?" Wani ya ce ga abin da za a baka, ka ce baka buƙata, ga abin da kake so. A nan za a yi? Ba a samu. Me yasa? Saboda kowa yana so ya je ya yi aiki saboda sunan aiki, ba dan wai yana so ba.
Ba dan yana so ba.
Ba dan yana so ba. Saboda ba abubuwan da za a zaɓa da yawa. Amma a can in dai ka cancanta ɗin, to kamfaninnika da yawa wasu za su neme ka. Ya rage naka ka zaɓi kamfanin da ka ga ya ma ka yi aiki da shi in har ka san me kake. So banda haka kuma a duk makarantu za ka ga akwai career guidance. Za su nuna ma irin karatun da kake, ga irin kamfaninnikan da za ka yi aiki da su. Za su taimaka maka wajen yadda za ka rubuta CV ɗinka. Za su taimaka maka yadda za ka je interview da sauransu. So duk waɗannan abubuwan suna da muhimmanci. Da akwai lokacin da muka fara secondary school, I still remember cewar akwai career master.
Kamar yaya?
Career master shine malami ne wanda zai zo ya zauna, idan kana da tambayoyi akan abin da kake karantawa za ka je ka same shi ya ma bayani to a large extent. Duk da dai lokacin da muka shiga abubuwan da yawa sun riga sun lalace, har ga Allah. To akwai ƙalubale a kanmu. Dole mu san a ina muke, daga ina muka fito, kuma ina za mu tafi. Idan samari suka lalace a cikin society, to har ga Allah babu al'umma. Saboda ba ka samu inganci shugabanci mai nagarta a gobe ba. Idan ka kalli samari, kowa yana so ya samu sauƙi dare guda. Za ga saurayi ba shi da ko kwabo amma yana so ya riƙe waya ta miliyan wani abu. Za ga saurayi ba shi da komai amma yana so ya sa kaya ko agogo ko wani abu na kuɗi da yawa. To amma matsalar mu a cikin al'umma shine ba ma samari ɗin damar da za su tsaya su yi dogaro da kansu ko kuma su san ciwon samo waƴannan abubuwan da suke ganin su yana burge su misali. Idan ka ce kana son waya ta miliyan 1, idan wani ko mahaifinka ko wani ɗan uwanka ko wasu ‘yar uwanka ta ɗauka ta baka, kai nawa ne albashinka? In baka da albashi, nawa kake samu a rana ko a wata ko a sati wanda yake shigo maka? Su kuma sun cire miliyan 1 sun je sun siyo ma, za su yi tunanin cewa sun baka, amma za ka sai kati ka yi amfani da shi ko don data ko kuma katin da za ka yi waya da shi. Idan baka da sana'a, ina za ka samu? To me yasa ba za a yi amfani da wannan kuɗin a nuna ma wata sana'a wanda kai ma da kanka za ka iya sayan wannan abu? Me yasa ba za a yi ba? So ta ɓangaren samari, har ga Allah dole samari su ringa gaya ma kansu gaskiya.
Gaskiya.
Cewar ka sa rigar da take daidai da kai, kuma koyaushe a ko'ina kake ka ringa tunanin daga ina na fito, ni wane ne, su wane ne al'ummata, wanda irin tarbiyya aka yi min a gida.
wanda zai taimake ni na rayuwa a waje.
Ma'ana su dinga kallon na waɗanda suka fi, ba su dinga kallon wanda suka fi su ba.
Za su kalli wanda suka fi don su yi ƙara godiya akan nasarar da suka samu. Za su kalli wanda suka fi su don su ƙara dagewa su ma su zama wasu. Daga nan akwai hakki na shugabanni, musamman sarakuna. Har ga Allah dole sarakuna su dawo su zama iyaye. Suna ƙoƙari har ga Allah, ba laifi. To amma ƙalubalen da yake gabanmu dole sai an yafi haka. Shugabanni wanda suke kan mulki, wanda suke gudanar da mulki, dole.
Shugabanni na siyasa kenan.
In an ce shugabanni, duk wani mai mulki, ko siyasa kake ko appointment aka baka ko wani abu. Na farko a ringa fitar da tsari wanda za mu ringa bibiya kuma muna tambayar kanmu, idan mun aiwatar da wannan abun ko mun aikata shi, menene amfanin shi ga al'ummarmu, musamman samari, saboda su suka fi yawa. Ya zai amfani samari da suke yankina? Ya zai amfani al'umma? Ya kuma zai ɗore? Kuma wanne irin ci gaba zai kawo saboda gobe? Idan ba mu da wannan tunanin, to za mu zo mu ta gwada abubuwa, na farko da tsada, na biyu kuma ba biyan buƙata, kuma babu ci gaba a cikin al'umma. So shi sa na ce ya shafi kowa, ya shafi mutanen da ake mulka, ya shafi masu mulki, ya shafi kuma shugabanninmu. In na ce masu mulki, akwai wanda sun zo ne na ɗan wani lokaci za su tafi. Akwai wanda suke zuwa suna nan dindindin har illa masha Allah, su ne sarakuna. Daga nan akwai malamai, su ma suna nan dindindin. To kowa dole sai ya gudanar da Aikinsa na farko da tsoron Allah.
aikinsa yadda ya kamata.
Na biyu kuma ana tuna jiya, ana tuna baya, kuma ana kallon gaba ina ake tafiya. Wannan ya zama dole sai an yi.
Injiniya, wani abu ne ya fi baka takaici ga rayuwar matasan Najeriya?
Har ga Allah, idan na duba rayuwar matasa a yanzu, har ga Allah a cikin takaici nake. Saboda a cikin kaso 100, kaso 90 ko fiye da haka ba su san ina suke tafiya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan I tell you, da mutanen da ba sa aiki da wanda suke aiki da sauransu da yawa, idan ka zauna da su kai magana da su, za ka ga babu alƙibla.
Inna lillahi.
Kuma ba laifinsu ba ne, laifinmu ne gaba ɗaya. A arewa ne za ka ga mutum saurayi ya kai aƙalla shekara sama da 30 ko 40. Baya ma tunanin cewar ya zan tsaya da ƙafata. Idan ma yana yi, to baya nuna wa a ayyukan shi. A arewa ne za ka ga mutum ya yi aiki, lokacin yana aiki yana da walwala. Idan ya gama aikin shi ya dawo gida ya ritaya, ɗan lokaci ƙanƙani za ka ga ya zama abin tausayi.
A madadin a lokacin da yake aikin ya san cewa fa wata rana zan bar aikin nan.
Me yasa? Saboda yanayin al'umma ɗin. Wasu suna zama abin da suke samu bai ishe su ba. Ballantana su gina wani abu da za su yi dogaro da shi idan sun bari.
Inna lillahi.
Wasu kuma sun sani, amma saboda yanayin al'ummarmu abubuwan ya lalace, yanayin tarbiyyarmu da sauransu, za ka ga an zo an ɗora mutum akan hanyar da ba gaskiya ba ne. Ya fara ɗan abin da yake da shi ya lalace. To, kamar yadda na gaya ma shine, duk lokacin da ka kalli yanayinmu, har ga Allah akwai abin takaici. Abubuwa da yawa za ka ga shugabanni wasu suna kwatantawa. To amma wajen gudanar da shi sai ka ga akwai matsala. A tunanina duk wani shugaba da ya zo ya hau mulki, har ga Allah akwai wani abu a cikin zuciyar shi wanda yake ganin cewar zai kawo gudunmawa ga al'umma. Idan an fara tafiya, mu al'umma mu muke lalatawa. Tunda shugaba ba zai je ya kula da harkar ilimi shi kaɗai ba.
Ba zai je kula da harkar lafiya shi kaɗai ba. Ba zai kula da harkar ayyuka shi kaɗai ba. Dole akwai wakili. To shugaba zai kasance za a zo a gaya mashi akan abin da ba gaskiya ba. Kuma ku yaushe cin ƙafan mu muke. Ba ma son gaskiya. Kowa abin da yake tunani kansa, ya zan ni zan tsira at any cost. So wannan har ga Allah abin takaici ne, amma abin da yake ƙarfafa min gwiwa kuma misali a kai, a matsayina na musulmi, na yarda cewa duk wata matsala da kaga akwai maganinta.
Masha Allah.
So wannan ba wai matsala ce wanda a zahirin gaskiya Allah ya san cewa ba za mu iya bai ba mu.
Masha Allah.
Allah ya san za mu iya ya kawo mana ita.
Masha Allah.
Abin da ya kamata a kai shine kowa ya yi ƙoƙarin kwatantawa
A matakinsa.
A matakinsa.
Injiniya, da yake lokaci yana hararen mu, kusan na ce a ƙarshe, me wani irin haɗari kake gujewa Najeriya faɗawa idan aka ci gaba da tafiya a haka nan da shekaru masu zuwa, musamman 'yan arewa?
To, ai abubuwan nan a bayyane suke. Duk wasu abubuwa da yake faruwa yau wanda zai haifar gobe, har ga Allah, Allah ya bayyana su. Ya harkar tsaro take a arewa?
Inna lillahi.
Ya harkar tarbiyya take yanzu a arewa?
Inna lillahi.
Ya harkar shaye-shaye take a arewa?
Inna lillahi.
Ya ingancin ilimi yake a arewa? Ya ingancin samar da lafiya mai inganci yake a arewa? Ya matakin masana'antu suke a arewa? Idan ba ilimi, ba lafiya, ba dogaro, me kenan?
An za a tafi a babu kenan.
To amma abin da ya fi ba da tsoro shine me muke yi yanzu don mu gyara waɗannan matsaloli? Kawunan mu haɗe suke, muna son junanmu, muna kyautata wa junanmu, muna riƙe wa junanmu amana, muna ma junanmu adalci. Har ga Allah, idan ba mu san menene matsalolinmu ba, to fa ba za mu san me za mu yi mu gyara ba.
Inna lillahi.
Shi haɗin kai ya zama dole. In dai ana so a ci gaba a cikin al'umma, dole sai na so abin da zan so ma kaina in so maka.
Masha Allah.
Yadda zan so ma 'ya'yana in ga cewa sun samu ci gaba, har ga Allah in fara tunanin cewa 'ya'yanka su ma 'ya'ya ne. Idan na kwanta na yi bacci mai daɗi a gidana, to ya maƙwabcina yake, ya maƙwabcinsa yake, shi wancan ya maƙwabcinsa yake. Idan ka ci abinci a gidanka, wa'yannan fa. Idan ka koya ma yaranka sana'a, su wa'yannan fa sun iya sana'a. To a zahirin gaskiya ba wani mafita. In kana tunanin za ka tsira kai kaɗai, to wallahi ba ka tsira ba.
Inna lillahi.
Dole sai mun fara tunanin junanmu. Ina duba makomata, ina duba makomaka. Idan makomata ce ita kaɗai wanda iya ni kaɗai za ta amfana, to in sani wannan ba za ta ɓulle ba. So har ga Allah akwai ƙalubale a arewa, akwai matsaloli da yawa. Amma a matsayinmu na musulmai mun san matsalolin nan ba su fi ƙarfinmu ba.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma mun ji daɗi da ka ara mana lokacinka har muka yi wannan tattaunawa tsawon waɗannan lokuta ɗin.
To masha Allah.
Kuma idan Allah ya ƙara ara maka lokaci, za mu so a dawo a ɗan taɓa wani ɓangaren da ba a taɓa ba, musamman kamar yadda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ya zama ruwan dare a cikin matasa. Mu ji ta wace hanya za a bi a magance waɗannan matsaloli. Allah ya sa duk waɗanda wannan alhakin ya rataya a wuyansu su yi ƙoƙarin sauke abin da ya rataya a wuyansu.
Amin ya rabbal
Jama'a masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Mu'azu a cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da yake zuwa muku daga Fact News Africa da kuma Fact News Hausa. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a kafafen mu na sada zumunta Facebook, Twitter da Instagram domin kallon wannan shirin da ma shirye-shiryen mu da suka gabata da ma kuma shirye-shiryen masu zuwa. Sai ku kasance tare da ni a wani makon da kuma wani babban bakon. Ma'assalam.